Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bugun Zuciya na marubuciya Fadila Lamiɗo, wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Jamal ko ya kasa zaune ya kasa tsaye. Kano yake son zuwa amma yadda yake jin jikin shi ba zai iya fita ba, ji yake kamar yana tsami. Domin rabon shi da wanka tun ana gobe Usman zai tafi. Miƙewa ya yi ya nufi toilet, cikin dabara ya yi wanka ya fito. Gyara jikin shi ya yi tare da fesa turare, sannan ya ɗauko manyan kaya ya saka tare da ɗaura hula. Tafe yake yana ɗingishi har ya isa ɗakin Momi. A hankali ya tura ƙofar tare da sallama. Cire tagumin Momi ta yi sannan ta ɗago ta kalli Jamal. Kyau ta ga ya yi sosai. Miƙewa ta yi tare da faɗin, "Jamal, wanka ka yi ne? Me yasa ba ka jin magana?" "Momi, ji na yi ina tsami. Dama Usman ne ke min tun tafiyar shi, kwana 2 kenan ban yi wanka ba." "Ai da ka kira ni na maka. Jamal, ka daina wasa da lafiyarka. Yanzu kuma da ka kaso ƙafa ka taho, ina za ka?" Kai ya sosa sannan ya ce, "Fita zan yi Momi. Akwai wani aiki ne zan duba ko yana tafiya daidai. Yanzun zan dawo insha Allahu." "Hmm, Jamal, wane aiki ne? Ina ce manyanku sun san halin da kake ciki." "Eh, sun sani Momi, wannan aikin idan ban duba ba za a iya samun matsala ne." Shiru Momi ta yi kamar ba za ta yi magana ba, zuwa can ta ce, "To shi kenan. Allah ya tsare ya dawo da kai lafiya." "Amin," ya ce sannan ya miƙe ya fara tafiya. Har ya kai tsakiyar falon Momi ta ce, "Jamal, wane gari ne za ka?" Jim ya yi kamar ba zai yi magana ba, zuwa can ya ce, "Kano." "Kano?" Momi ta tambaya sannan ta ce, "Zo nan Jamal." Cikin sanyin jiki ya dawo ya zauna tare da sauke kansa ƙasa. Sai da Momi ta gama ƙare mai kallo sannan ta ce, "Jamal, ka ce min kawai za ka je wajen matarka. Ai ba wai raba ku na yi ba, amma tun da haka ne ka koma ɗaki, zan sa a dawo da ita." Jikin shi ya yi sanyi, ba zai iya musawa Momi ba, amma hankalin shi na gun Husna. Har ɗaki Momi ta raka shi sannan ta mai gargaɗi kar ya sake fitowa. Momi ba ta koma asibiti ba har dare. Tunanin maganar Bashir take, ta yaya matar da ta yi aure za a ce ta zauna gurin balagaggen namiji. Haƙiƙa tana taya Jamal kishin matarsa kuma tana tausayawa Dini. Da daddare ma kasa bacci ta yi, damuwa ya yi mata yawa. Ƙarfe 10:30 Dadi ya shigo har cikin ɗakin Momi. Nafisa na biye da shi. Guri ya samu ya Nafisa ko gaida Momi ta yi sannan ta wuce ɗakinta tare da faɗin, "Bari na je na yi wanka." Amsa mata Momi ta yi sannan ta maida hankalinta kan Dadi. Hular shi ya cire ya ajiye gefe sannan ya kalli Momi. Kau da idonta ta yi tare da faɗin, "Ya ji sauƙi, ya farka tun da rana, sai dai har yanzu kuka yake yi. Kuma ya faɗa mana abin da ke damun kuma ya faɗa mana abin da ke damunsa ya ƙi faɗa." Shiru Dadi ya yi, Momi ma miƙewa ta yi ta fara haɗa kayanta. Muryar Dadi ta ji ya ce, "Zauna mana, akwai maganar da za mu yi." Cikin sauri Momi ta ajiye kayan ta koma ta zauna. Gyaran murya Dadi ya sannan ya ce, "Ina son ki saurare ni da kyau kuma ki fahimce ni." Wani irin kallo Momi ta mai sannan ta ce, "Ina jin ka." "A kan maganar Shamsuddin ne. Na sani kin san cewa Asma'u ita ce yarinyar da Shamsuddin ke matuƙar so." Cikin ido Momi ta kalli Dadi ta ce, "Ina jin ka." Ci gaba Dadi. "Don haka nake ganin mai zai hana shi Jamal ya haƙura ya sake ta." Miƙewa Momi ta yi da sauri tare da faɗin, "Alhaji, ka san abin da kake faɗa kuwa? Asma'u fa matar Jamal ce, kuma ciki gare ta. Ta yaya za a ce ya sake ta Shamsu ya aura? An taɓa haka?" Dakewa Dadi ya yi tare da faɗin, "Idan ma ba a taɓa ba za a fara a kansu. Don hakan ne kaɗai mafita, idan ba haka ba za a iya rasa Shamsuddin." "Alhaji, wannan maganar ba zai yiwu ba sam, don Jamal na son matar shi. Tun da nake da Jamal ban taɓa tunanin zai so wani abu ba kamar yadda yake son matar shi." Guntun murmushi ya sannan ya ce, "Ni dai abin da nake so da ke, ki yi addu'a. Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi." "Ni fa Alhaji sam ban amince ba, ka ma ajiye wannan zancen, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba." Ɗaure fuska Dadi ya sannan ya ce, "Kar ki nemi yin jayayya da ni. Daga ke har Jamal a ƙarƙashina kuke. Babu wanda ya isa na ce ga abin da zai yi ya ce min ba haka ba. Jamal ɗana ne, bai isa ya yi jayayya da ni ba." Miƙewa Momi ta yi tare da ficewa tana faɗin, "Wannan ai zalunci ne." Girgiza kai Dadi ya yi sannan ya miƙe ya nufi ɗakin Jamal. Gaisar da shi Jamal ya yi sannan ya tambaye shi jikin shi. Shiru ɗakin ya zuwa can Dadi ya ce, "Jamal, na zo ne mu yi wata magana. Ka san cewa ɗan uwanka yana asibiti ko?"
I, Jamal ya faɗa a hankali. To abin da nake so da kai, a koda yaushe mutum ya zama mai karɓar ƙaddara yadda ta zo mai. Wani alfarma nake son ka min. Tashi Jamal ya yi ya zauna tare da jingina bayan shi da bango. Dadi ya ci gaba da cewa, na san kana son ɗan uwanka, don haka ina son ka tausaya masa, ka duba halin da yake ciki ka sakar masa Asma'u. Bayan ta haihu shi ya aure ta. Wani irin firgita Jamal ya yi tare da sauke idanuwan shi a kan Dadi. Hannu ya sa ya mutsutsuke ido sannan ya ce, Dadi, kai ne ko mafarki nake? Ba mafarki ba ne Jamal, zahiri ne. Ina son Shamsu ya ji daɗin rayuwa. Ba na so rayuwar shi ta ƙare a haka. Rayuwar shi a bai. Jim Jamal ya yi sannan ya ce, Dadi, ai wannan ba ƙaddarata ba ce, tashi ce. Shi ya kamata ya karɓe ta ba ni ba. Cikin ido Dadi ya kalli Jamal sannan ya ce, na san haka Jamal, amma ai lalura ce ta kawo haka. Shiru ɗakin ya Jamal ji yake kamar ana mai daka a ƙirji. Dadi ne ya gaji da shirin ya ce, Jamal, ina sauraron ka. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, ba zan iya ba Dadi, don Allah ka yi haƙuri. Cikin fusata Dadi ya ce, ni na roƙe ka alfarma ka ce min ba za ka iya ba, to bari ka ji. Wannan karon umarni zan baka kafin nan da wayewar gari ka rubuta ma Asma'u saki. A fusace ya miƙe ya fita. Wani irin zugi zuciyar Jamal ke mai tare da tuƙuƙin ɓacin rai, wacce irin rayuwa ce wannan? Wace irin rayuwa ce wannan? Yaushe Dadi ya sauya hali da zai zaɓi Dini a kaina? Ina son Asma'u, ban ga dalilin da zan sake ta ba. Zan yi ko ma mene ne don na kare martabar aurena. Shi wane ne da ba zai yi haƙuri da ƙaddara ba? Irin tunanin da Jamal. Washegari da safe Dadi ya sake ɗoruwa a ɗakin. Jamal na ganin shi. Hannu ya miƙa mai tare da faɗin bani. Sunkuyar da kai ya yi ba tare da ya ce komai ba. Cikin faɗa Dadi ya ce, kar ka maida ni ɗan iska, kana ji ko? Wani irin mummunan tashin hankali Jamal ya ji tunda yake bai taɓa jayayya da iyayen shi ba, kuma baya so ya fara. Amma ba zai iya aiwatar da abin da Dadi yake so ba. A hankali Jamal ya ce, Dadi, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan iya ba. Ba na son jayayya da kai, don gaskiya ina son Asma'u, ba zan iya rabuwa da ita ba. Jamal, ba na wasa da kai. Kar ka ce za ka yi jayayya da ni, kuma wannan maganar ba na son wani ya ji ta. Tsakanina ni da kai ne. Dadi, don Allah ka janye wannan maganar. Wallahi Dadi ba zan iya ba. Ba zan iya rabuwa da Husna ba Dadi. Idan na bar ta zan shiga wani hali. Jamal, ko ma wane hali za ka shiga ba zai kai wanda Shamsu yake ciki a yanzun ba. Ba na son na ƙara jin komai daga gare ka. Takarda na nema kuma ita nake son ka bani. Ƙara dukar da kai Jamal ya yi, sun ɗauki lokaci a haka sannan Dadi ya ce, Jamal, wallahi zan ɓata maka ranka. Cikin zuciyar shi ya ce, raina ya daɗe da ɓaci Dadi. Ci gaba Dadi ya da cewa, za ka yi abin da na gaya maka ko kuwa? Murya ƙasa-ƙasa ya ce, Dadi, ka yi haƙuri. Wallahi Jamal zan iya tsine maka. Kallon Dadi ya da sauri sannan ya maida kanshi ƙasa ya ce, a'a Dadi, kar ka min haka. Dole ce ta sa na maka musu Dadi. Ba a son raina ba ne Dadi. Idan na sake ta rayuwata za ta zama cikin haɗari. Don gaskiya ina son ta sosai, babu rabuwa a tsarina, kuma ita ma tana so na. Cikin ɗaure fuska Dadi ya ce, ban tambaye ka wannan ba. Kai da Shamsu na san kuna da bambanci. Kai mutum ne mai tawakkali da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Shamsu ba shi da shi, ba a ɗaura shi a kan wannan tarbiyyar ba. Ba na so ya mutu, ina so ya yi rayuwa kamar kowa. Ina so ya yi rayuwa kamar kowa. Kunya ce ta fita a idon Jamal kwata-kwata. Tsintar kanshi ya yi yana faɗin, Dadi, wannan ba ƙaddarata ba ce. Ba zan iya kashe kaina na raya wani ba. Allah ne ya bani Husna ba tare da na je neman aurenta ba. Duk da cewa na daɗe ina son ta ban taɓa nuna wa kowa ba har Usman. Kuma ni na sani Dini ba wani son ta yake ba. Wallahi na fi shi son ta. Yana iƙirarin yana son ta ne saboda bai san menene so ba. Ita ma kanta ta so Dini ne cikin yarinta a lokacin da bata san me take ba. Na tabbata a yanzu Husna ba za ta so Dini ba. Dadi, idan ka ce lallai sai na sake ta baka min adalci ba. Allah ne ya bani ita ba tare da ya yi shawara da kowa ba. Haka kuma Allah ne ya ƙaddara Asma'u ba matarsa ba ce. Dan me ba zai yi haƙuri da hukuncin Allah ba? Lallai ne abin da yake so sai ya samu? Dadi, kar ku shiga hurumin da ba naku ba. Dini ba mutuwa zai yi ba, darasi ne Allah yake nuna mishi. Dadi, idan ma mutuwa zai yi, sakin Husna da ka ce na yi zai ƙara. Dan Allah Dadi, mu bar Allah ya yi hukuncin shi. Mu nemi zaɓin alheri a gurin shi. Jikin Dadi sanyi ya yi sosai, shiru ya yi na ɗan wani lokaci zuwa can ya sake cewa, Jamal, Na sani duk abin da ka faɗa haka ne, shi ya sa a ko'ina nake alfahari da kai, amma ka yi yadda na ce ɗin. Wani irin yarfa hannu Jamal ya yi sannan ya rungumi hannuwan shi a ƙirji. Ganin haka Daddy ya ce, na ƙara ma lokaci nan da zuwa gobe. Ka yanke shawara za ka min biyayya ko kuma bijirewa umarnina. Juyawa Daddy ya yi da sauri ya bar ɗakin. Yana fita Momi ta fito daga ɗakin, ta bayan Daddy ta bi da harara, sannan ta ja tsaki ta nufi ɗakin Jamal. Tana tura ƙofar ta hango fuskar Jamal hawaye shaɓe-shaɓe. Yana ganin ta ya fara sharewa tare da ɓoye idon shi. Kusa da shi ta zauna sannan ta ɗago kanshi ta ce, Jamal, kar ka tada hankalinka, bare har ka biye wa zancen mahaifinka. Idan har ka sake ta ba zan taɓa yafe maka ba. Kar ka manta ni ma ina da haƙƙi a kanka. Cikin rawar murya ya ce, to Momi ni yanzu ka dage mishi akan kana son matarka. Ni ban taɓa jin inda aka yi haka ba. Alhaji yana da wani irin son 'yan uwan shi wanda ya wuce misali. Jamal bai sake cewa komai ba, idon shi ya ɗauke daga gurin Momi, ya juyar da shi can gefe. Cikin tsananin damuwa, Momi ƙoƙarin kwantar mai da hankali take, amma ta kula hankalinta baya gurinsa, ya yi nisa. Miƙewa ta yi ta yi waje tare da faɗin, Allah ya kyauta. Jamal na ganin fitarta ya kira wayar Ma'u. Yau ma a kashe take kamar kullum. Tsaki ya ja ga shi ba shi da lambar Mama. Wata zuciyar ce ta ce ka kira Usman. Wannan tunanin ya sa shi ya kira layin Usman. Zuwa can aka ɗaga, Usman ne ya ce, Gwauro ya gari? Cikin rashin ƙwarin jiki Jamal ya ce, babban yaya ka huce kenan. Dariya Usman ya yi tare da faɗin, ai ni daman ba zafi na yi ba. Ka yi fushi mana tunda ka tafi babu sallama. Ya gida ya iyali? Lafiya lau suke. Kar ka ce min Asma'u ba ta gaya maka Fa'iza ta haihu ba. Yaƙe Jamal ya yi kamar yana gaban Usman ya ce, da gaske me muka samu? Nana Firdausi, Usman ya faɗa cike da murna. Allah Ubangiji ya albarkace ta a cikin addini. A ce ina nan na saki baki na yi iya ban sani ba. Dariya Usman ya tare da faɗin, wallahi jiya da daddare ta sauka. Na ɗauka Asma'u za ta gaya ma ne. Kar ka ƙara min haka. Ko Husna za ta faɗa min yana da kyau kai ma na ji daga gare ka. Amma ba komai tunda Husna ta ganta kamar ni. Wallahi Jamal kana min rashin kunya fa. Ya jikinka? Na ji ka wani iri ne. I wallahi ba na jin daɗi ne. Ɗan haɗa ni da Husna mana. Tsaki Usman ya ja sannan ya ce, ba ta nan. Gidan kuma ba su daɗe da tafiya ba ita da mama. Shiru Jamal ya zuwa can ya ce, to sai an jima. Kashe wayar ya yi tare da binta da kallo. Lallai yana so su yi waya da Husna a yau. Da haka ya yanke shawarar kiran Daddy. Bayan sun gaisa da Abba ya mai barka da samun ƙaruwar da aka yi. Dariya Abba ya yi tare da faɗin, to ai Jamal ku kun ji kunya tiƙa-tiƙa da ku sai yanzu kuke ajiye ɗaya da ƙyar. Guntuwar dariya Jamal ya yi tare da shafa ƙeyarshi kamar yana gaban Abba. Cikin zuciyarshi faɗi yake, Abba me kake ci na baka na. Jim suka yi zuwa can Jamal ya ce, Abba na kira wayarta ne a kashe, ban sani ba ko wayar ta samu matsala ne. Wai Asma'u? Eh, Jamal ya faɗa a hankali. To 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 ina zuwa. Kashe wayar ya ji an yi, zuwa can ya ji wayar na ƙara. Lambar Abba ya gani, jikin shi har rawa yake yi wajen ɗaukar wayar. Muryar Ma'u ya ji cikin murna da ɗoki tana rangaɗa sallama. Tsintar kanshi ya yi da lumshe ido sannan ya amsa mata tare da faɗin, Husna shi ne kika yarda kika tafi ko sallama babu ko? To ai Momi ce ta ce haka. Husna to ya kwana biyu? Lafiya lau, ya jiki? Ya yi sauƙi Husna, ya su mama? Suna lafiya. Ya yi kyau. Cikin siririyar murya Asma'u ta ce, Yaya Jamal albishirinka. Goro ya faɗa cike da zumuɗi. Dan tun da yake da Ma'u bata taɓa sakar mai jiki kamar yau ba. ‘Yar dariya ta yi sannan ta ce, fari ko ja? Diriricewa ya yi domin ba zai ce ga takamaimai abin da ake cewa ba. Tsintar kanshi ya yi yana cewa, ja. Kukan shagwaɓa ta sa kamar tana gaban shi tare da faɗin, fari fa za ka ce. Ok to ya isa. Kin san ba iya irin waɗannan abubuwan ne ba, ina jin ki. To na ce fari. Cikin murna ta ce, na samu ɗiya. Anty Fa'iza ta haihu jiya da dare. Yi ya yi kamar bai sani ba, ya lanƙwasa murya ya ce, don Allah. Wallahi yaya baka ga yarinyar ba kamar mu ɗaya. Har cikin jinin jikin shi yake jin muryarta. Don haka ya ƙara kashe murya ya ce, da gaske? Kai dai sai ka ganta da idonka. Wallahi har girarmu iri ɗaya ne. Zan so in ganta kuwa. Ki shafa min kanta ki ce wani babanta na mata barka da zuwa. Shiru suka yi na ɗan wani lokaci zuwa can Jamal ya ce, Husna kina ina ne yanzu? Ina ɗakina, ke da wa? Ni ɗaya. Ok akwai maganar da zan gaya miki.
Akwai wata babbar matsala da ta tunkaro mu. Daddy ya gindaya min umarni wanda ba zan iya bi ba, kin san mene ne? Girgiza kai ta yi tare da faɗin a'a. A hankali ya fara warware mata abin da ke faruwa. Kafin ya gama hawaye ya gama wanke mata fuska. Cikin kuka ta ce, Yaya Jamal, na gaji fa, wallahi na gaji. Tunanina ba zai iya ɗauka ba. Wai ni sai yaushe zan ji daɗi? Ina ma na mutu tun ina Wani tsawa Jamal ya buga mata wadda ya sa ta yin shiru ba tare da ta shirya ba. Kina hauka ne? Kar na sake jin kin faɗi irin wannan maganar. Duk inda kika samu kanki ki gode wa Allah. Kuka take a hankali, shi ma hawaye ya share tare da ajiyar zuciya ya ce, Husna, don Allah kar ki yarda a raba mu. Dini ba son ki yake ba, sha'awar ki kawai yake yi. Na taɓa jin shi yana miki ƙaryar banza da wofi, har yana kiran ki da furarsa. Idan na tuna ina jin takaici. A gidan uban wa kika zama furarsa? Darajar ki ta wuce ta fura, babu abin da za a kwatanta ki da shi. Yaudarar kuma ni tun daga ranar na tsani fura. Ko ganin ta ba na son yi. Ƙosawa ta yi ya bar maganar don ta san yana iya birkice mata yanzun nan. Don haka ta ce, Yaya Jamal, ka bar wannan maganar. Ɗif ya yi zuwa can ya ce, Husna, Daddy ya ba ni daga nan zuwa gobe na kawo mishi sakinki. Don haka a daren nan zan bar gari, ba zan dawo ba sai Daddy ya janye ƙudurin shi a kaina. Zan bar wayata a gida don kada a neme ni, ke kuma ki rinƙa barin wayarki a kunne don zan neme ki idan na isa inda. Sannan aurena na kanki, kar ki yarda da saƙo a rubuce, ban rubuta ba kuma ba zan rubuta ba. Ban aiko kowa ba kuma ba zan aiko ba. Kar ki yarda da kowa idan ba ni kika gani idona da naki ba. Kuka ta fasa, cikin kukan ta ce, Yaya Jamal, kar ka tafi ka bar ni don Allah. Husna, ni ma ba a son raina zan tafi ba. Cikin matsanancin kuka ta ce, to ka tafi da ni, wallahi zan. Idan ka tafi ka bar ni zan shiga wani hali, ban san inda zan yi ba. Husna, ki yi haƙuri, ni ma ban san inda za ni ba, kin ga bai kamata na ɗauke ki da ƙaramin ciki in kai ki inda za ki wahala ba. Cikin kuka ta ce, ni dai wallahi zan bi ka, duk inda ka zauna ni ma zan iya zama. Wallahi yaya, kar ka tafi ka bar ni. Ok, to shi kenan, daina kuka. Maza ki share hawayenki kuma ki saki ranki. Maƙe kafaɗa ta yi kamar tana gaban sannan ta ce, a'a, sai ka min alƙawarin ba za ka gudu ka bar ni ba. Na miki Husna, ki shirya yau ɗin nan ina nan tafe, amma kar ki gaya wa kowa. Daga haka suka yi sallama, jikin Ma'u sanyi ya yi. Haka ta takure guri ɗaya ta yi ta kuka. Jamal ko yana gama waya da Ma'u ya tashi ya ɗingisa. Muhimman abubuwan shi ya haɗa guri ɗaya sannan ya sauya kaya. A waya ya kira direba, bayan ya shigo ya ce ya ɗauki jakar ya sa a mota, ga shi nan zuwa. Direba ya fita, babu daɗewa Jamal ya fito, babu kowa a falon. Don haka har ya fita babu wanda ya gan shi. Hanya suka ɗauka, a cikinsu babu mai cewa ƙala. Yamma liƙis suka isa Kano. Sauka Jamal ya nufi cikin gidan cike da zumuɗin son ganin Ma'u. Sallama ya yi a bakin falon, daga ciki Mama ta amsa. Ma'u tun da ta ji muryar Jamal ta miƙe tare da ajiyar zuciya. Cikin ladabi ya shiga falon yana ɗingisawa tare da sunkuyar da kanshi ƙasa. Mama na ganin Jamal ta ce, a'a Jamal, kai da kanka ka kwaso hanya kana fama da ƙafarka. Shafo ƙeyarsa ya yi tare da satar kallon Ma'u yana murmushi. Ita ko Ma'u tsaye ta yi ta kasa cewa. Kallon Jamal kawai take tare da son jin ta jikin shi. Bayan sun gaisa Mama ta shiga kicin sannan ta kira Ma'u. Bin bayan ta yi da kallo tare da haɗiye miyau, zuwa can ta dawo ɗauke da kayan marmari ta ajiye a gaban shi. Tana ƙoƙarin ajiyewa ya riƙe hannunta tare da ƙoƙarin ɗago ta. Kan cinyar shi ya zo zaunar da ita, ta cije tare da faɗin, ciwon ka fa. Gefe ya nuna mata tare da faɗin. Zama ta yi sannan ya haɗa hancin shi da nata tare da faɗin, kin ce za ki bi ni ko? Kai kawai ta ɗaga mai alamar i. Cikin sauri ya wawuro bakinta, nisa ya yi sannan ya fara shafa jikinta. Ummi ce ta sawo kai bakinta ɗauke da sallama, cikin sauri ta juya tun bata kai ga ƙarasawa ba. Hakan ya yi daidai da lokacin da suke ƙoƙarin rabuwa da juna. Ganin Mama ta juya ya tabbatar musu ta gan su, don haka takaici ya sa Asma'u ta fara kuka. Jamal ma kunya ta kama shi, amma fuskarsa na ɗauke da murmushi yake kallon Ma'u, zuwa can ya ce, ke dai kuka bai miki wuya, yanzu don Allah meye abin kuka? Cikin kuka ta ce, Mama fa ta gan mu. To mene ne Husna, ni fa mijinki ne, bare ki ce za a min faɗa. Wallahi ni tashi ki. Sai ki ce ma mama za ki raka ni na je gurin Firdausi na mata barka. Wallahi yaya ba zan iya ba, ni yanzu kunya haɗa ido da mama zan ji. Miƙewa Jamal ya yi tare da faɗin, to shi kenan, ni bari na wuce don ba ni da lokaci.
Riƙe shi ta yi da sauri tare da faɗin, to yaya, ai kai ya kamata ka gaya mata. Shiru yayi yana kallon ta, zuwa can ya ce, ok, to yanzu abin da za a yi, ki je ki ɗebi kayanki kaɗan ki sa a. Yana tsaye har ta dawo, sannan ya matsa ƙofar mama ya ce, mama, zan tafi. Fuskar ta ɗauke da fara'a ta ce, yau yau ɗin nan? Ai na ɗauka kwana za ka yi. Cikin jin kunya ya ce, a'a, yau zan tafi. Na zo ganin Firdausu ne. Murmushi kawai mama ta yi, don haka Jamal ya sake cewa, za mu je da Husna ne ta raka ni. A dawo lafiya Jamal, kai da matarka. Ɗan sosa ƙeya ya yi sannan ya juya ya kalli Ma'u ya ce, ɗauko gyale. Ba su wani zauna a gidan Usman ba. Bayan Jamal ya gama tofa wa yarinyar addu'o'i. Tasha Jamal ya sa direba ya kai su, sannan suka sauka tare da kayansu. Gargaɗi ya wa direba sosai cewa duk wanda ya tambaye shi ya ce Kano ya kawo shi. Daga nan kar ya ƙara komai. Sai da direba ya wuce sannan suka hau motar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.
To masu sauraro, yanzu za mu ga shin tsakanin Jamal da Dini waye zai yi nasara? Za mu ga kuma masoyan Dini da kuma masoyan Jamal.